Rashin banki a ƙaramar hukumar Madobi ya jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Garin da ke wajen jihar Kano a Najeriya ya kasance tsohon birnin Madobi, al'umma mai ɗimbin tarihi da al'adu waɗanda suke gudanar da harkokin kuɗaɗensu ba tare da samun banki a ƙaramar hukumar ba. Duk da mahimmancin da take da shi, ƙaramar hukumar Madobi ta ci gaba da zama tamkar ruwan dare a fannin hada-hadar kuɗi na zamani. Tana ɗaya daga cikin garuruwan jihar Kano da ba su da bankin kasuwanci ko ɗaya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Wannan rashi na ayyukan bankuna na da matuƙar tasiri ga mazauna ƙaramar hukumar Madobi, wanda ya shafi kowane ɓangare na rayuwarsu, daga kasuwanci har zuwa ilimi da kuma kiwon lafiya. Rashin samun damar yin ayyukan bankuna na yau da kullum ya haifar da dogaro ga tsarin kuɗi na yau da kullum, kamar masu tara kuɗi a gida da masu ba da rancen kuɗi, waɗanda galibi suna karɓar riba mai yawa daga hannun al'umma. Sauran ƙalubalen da al'umma ke fuskanta sun haɗa da iyakance samun lamuni ba tare da bankunan kasuwanci ba. Mazauna ƙaramar hukumar Madobi suna kokawa da samun damar yin samun lamuni, wanda hakan ya sa ya zama da wahala su fara ko faɗaɗa sana'o'insu ko kuma ma biyan buƙatun kuɗi na yau da kullum. Rashin ayyukan bankuna na tilastawa al'umma dogaro da kai kan hada-hadar kuɗi, ta yadda hakan zai kasance cikin sauƙi ga sata, fashi da sauran laifukan kuɗi. Wakilinmu ya tattauna da ɗaya daga cikin mazauna ƙaramar hukumar ta Madobi da wannan matsala ta daɗe tana ci musu tuwo a ƙwarya, mai suna Mustapha Ma'azu, inda ya bayyana wa wakilin namu cewa wannan matsala sun daɗe suna fama da ita, kuma suna kiran mahukunta da su shiga cikin lamarin don duba halin da suke ciki.
Hakikanin gaskiya, muna matuƙar buƙatar banki na commercial a ƙaramar hukumar Madobi. Sakamakon tun da aka yi ƙaramar hukumar Madobi ba mu taɓa mallakar wani banki na 'yan kasuwa ba. Sai dai a shekarun baya 1994 zuwa da 96 an buɗe wani ƙaramin banki na microfinance, daga nan ya rushe sakamakon fashi da makami da aka yi a lokacin. To sai bayan zuwan gwamnatin jihar Kano ta ƙarƙashin gwamna Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a shekara ta 2011, bayan dawowarsa ne aka buɗe wannan banki da muke da shi, wato Microfinance Bank. To shi kuma gaskiya bai samu karɓuwa ba sakamakon bai da abubuwa na zamani domin operation na banki. Iyakaci waɗanda suke mu'amali da shi ba sa wuce ma'aikata, ma'aikatan ma su ne masu unguwanni da ake musu albashi a cikin wannan banki, sai kuma limamai da ladanai. Bankin ya zo ya zama to bai da wani tasiri, domin ba za ka iya zuwa ka saka kuɗi cire ka ciri wannan kuɗi a lokacin da kake so, ko ka saka ka cira a wani commercial bank. Yasa ya zama to bai da tasiri. Kusan yanzu ma zan iya ce maka ya riga ya mutu. Saboda haka a wannan gaba muke roƙo ga gwamnatin jihar Kano mai albarka a ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ta taimaka ta samo ko ta haɗa kai da masu harkokin bankuna, wato commercial bank, domin su zo su kafa mana babban banki wani zamani mantu da shi domin amfanin wannan yankin. Domin tun daga ƙaramar hukumar Kiru, Bebeji, Madobi ba mu da wani commercial bank. Dole idan kana buƙatar kuɗi sai ka yi tafiya ta kilomita 40 ko sama da haka domin ka samu kuɗi da za ka biya buƙatarka. Don haka muke roƙo da gwamnati taimaka ta haɗa kai da mutane masu harkokin banki don su zo su kafa mana wannan banki a ƙaramar hukumar mu.
Tsarin biyan kuɗi marar inganci. Rashin tsarin biyan kuɗi na lantarki yana kawo cikas ga tafiyar da harkokin kasuwanci, wanda ke haifar da tsaiko da rashin tasiri a cikin mu'amala. Iyakance mu'amalar kuɗi a ƙaramar hukumar Madobi, wadda ba ta da banki ko ɗaya, yana cire mazaunanta daga shiga cikin tsarin kuɗi na yau da kullum, yana hana su damar samun muhimman ayyukan kuɗi da dama. Rashin bankunan kasuwanci a ƙaramar hukumar Madobi lamari ne da ke buƙatar kulawa cikin gaggawa don magance wannan ƙalubale. Da buƙatar cibiyoyin kuɗi, bankunan kasuwanci kamar bankin UBA, First Bank, Fidelity Bank, Jaiz Bank, GT Bank da sauran cibiyoyin kuɗi don yin la'akari da kafa rassa a ƙaramar hukumar Madobi da samar da ayyukan kuɗi da ake buƙata ga al'umma. Hakan ba zai samu ba sai da taimakon hukumomin gwamnati masu dacewa don tallafawa shirye-shiryen inganta hada-hadar kuɗi da samar da kayan aiki don sauƙaƙe kafa ayyukan banki a ƙaramar hukumar ta Madobi. Kazalika, akwai buƙatar shugabannin al'umma Da kuma shugaban ƙaramar hukuma da su samar da bankin Madobi Microfinance Bank, wanda ba a yi amfani da shi ba gaba ɗaya daga cikin waɗannan bankunan kasuwanci da aka ambata a sama. Ta hanyar samar da wannan banki na Microfinance Bank zuwa ɗaya daga cikin bankin kasuwanci, na yi imanin wannan zai iya cike giɓin kuɗi a Madobi kuma ya buɗe cikakkiyar damar al'umma. Tuni dai rashin waɗancan bankuna da ake magana a kai ya sanya masu gudanar da sana'ar POS suke cin karensu babu babbaka, wanda hakan ya sanya ya jefa mutanen yankin cikin ƙunci. Wannan ce ta sa al'ummar yankin suka buƙaci a duba halin da suke ciki, a kawo musu ɗauki don kawar da wannan matsala da ta daɗe, wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Abin jira a gani dai shi ne irin matakin da mahukunta za su ɗauka kan wannan batu.